Faɗace-faɗace a tsakanin waɗansu matasan unguwanni da ba sa ga maciji da junansu matsala ce da ke kai wasu daga cikinsu samun mummunan rauni ko rasa rayuwa. Wannan mummunar ɗabi'a ana iya cewa dai ta zama abun damuwa ga al'ummar garin Gusau, kasancewar ba ta haifar da ɗa mai ido. To sai dai ɓangarora guda biyu na waɗansu matasa da ba sa ga maciji da junansu da suka haɗa da matasan unguwar Awala da Hayan Malam Sani da ke yankin Tudun Wada a garin Gusau sun rungumi sulhu, kasancewar rundunar 'yan sanda da shugabannin matasa sun shiga tsakani domin kawo ƙarshen faɗace-faɗacen.
Bai yiwuwa ka zan shugaba kana da illa. Idan ka taɓa sare-sare ko kaya wani aiki mara kyau, kace kana so ka yi jagoranci, shin wa za ka ce mai gyara bayan kai inda ka fito baka gyara ba, kuma inda kake baka gyara ba?
To amma dai wannan zama da an kai, alfanun shi shine in Allah ya da mun kai ƙarshen wannan matsala daga yau.
Duk waɗannan abubuwa da suka faruwa, sheɗan ne ya shiga cikin wannan lamari. Don duk yara ne masu tasowa waɗanda suka ganin suna da jini a jika, suka ganin wannan abun ya cancanta.
Wasu daga cikin shugabannin al'umma da suka hada da mataimakin kantoman karamar hukumar mulki ta Gusau da wakilin uban ƙasar Tudun Wada sun yi kira ga matasan da su tabbatar da sun bi dokokin da aka gindaya a lokacin sulhun. A nasu ɓangare, wasu daga cikin shugabannin matasan da aka sasantar sun bayyana aukuwar rikici a tsakaninsu a matsayin wani abun da ya riga ya zama tarihi.
Kowa ya sani addinance, al'adance, sulhu yana da kyau kuma zaman lafiya yana da kyau. So duk wani musulmi, ba har ma sai an tambaye shi alfahari, duk wani musulmi ya san abin da a ce ma ya san umarnin zaman lafiya.
Muna kira ga sabuwar gwamnati, mu fatan ga abu ya dawo ya tafi kenan, amma yana da kyau ta yi zama da matasa, ta saurari ƙorafukan matasa, don daga ciki akwai inda rashin aikin yi ne, rashin sana'a ne.
Kare doka ko mun ba da dama ko kare doka a taɓa shi, domin muna buƙatar Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya a jihar Zamfara baki ɗaya.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.